Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Salamu alaikum mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK, mai kawo muku shawarwari akan harkokin ku na yau da kullum na rayuwa, ɓangaren kasuwanci, ci gaban kasuwancin ku, da ɓangaren ci gaban abin da ya danganci ɗaukaka ɓangaren auratayya. Kamar yadda muke kawo muku irin matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka da promotion na rayuwa da wajen aiki da kasuwanci, da kuma irin sana'o'in da ya kamata ku yi da kuma garurukan da ya kamata ku je neman kuɗi ko ku zauna ko ƙasashe. To kamar yadda muka yi ta bayanin sunaye wanda suke na musulmai a baya, wanda suke ɓangaren addinin musulunci, to muna ta dai ƙara nanata muku cewa to yau fa kowa ma mun buɗe ƙofa, kowa ma yanzu za a iya mai, da wanda suke na ɓangaren addinin musulunci da wanda suke ɓangaren kirista da duk sauran masu addinai daban-daban, har turawa da duk sauran indiyawa da menene, in dai kai mutum ne, to da yardan Allah idan kun tuntuɓe mu za mu faɗa muku naku kalan matan arziki da kalan sana'o'in arziki da garuruka da ƙasashe. Kuma ko da kana daga cikin irin wanda suka yi auren da ya kawo musu talauci suka talauce, to akwai shawarwarin da muke badawa wajen ƙarin aure, in Allah da za a samu buɗi da ɗaukaka a ciki. Ko idan kana daga cikin wanda ya yi yana sana'a amma yana lalacewa, wani ma sai ce shi ya haƙura da juya kuɗin kawai zai zauna haka nan, saboda ya taɓo kuɗin wancan, ya taɓo kuɗin wancan, ya rushe, wani ma an kai shi gidan yari, wani kuma an zo an mai wulaƙanci da dai sauransu, wani ma ya bar garinsu da iyalinsa. To wani matsalan na daga aure ne. Abun kamar yadda muke faɗa muku kamar namban waya ne, idan ka ba da daidai za a kira ka, idan ka cire wani abu daga namban ka, misali namban ka 8 ne ƙarshe sai ka sa 9, to wani za a kira. Idan ka cire 8 ɗin nan baka sa ta ba, ya zama namba ya zama guda 1 zuwa 10 ne, ba zai shiga ba. To haka account number idan baka ba da daidai ba, wani za a tura mai ko kuma ma ta ƙi turuwa. To haka shi ma ɓangaren aure ko abota, abokai na sana'a ko aboka na rayuwa da sauransu, ko garin arziki da sana'o'i, kowanne kowa yana da kalan nasa, kowa yana da kalan nasa. Ba zai yiwu kana ciwon ciki ka je ka sha maganin ciwon kai ba. To kun ga kowane abu da maganinsa, idan ba a ɗauko wannan maganin nasa an yi aiki da shi ba, sai ka ga an ƙi samun waraka. To shi yasa muka ce to yanzu kowa ma za mu dinga yi mai. Shi yasa yau za mu fara kawo muku, za mu ci gaba da kawo muku sunannaki wanda yake ba sunannakin wanda suke na musulunci ba, na ɓangaren kirista da sauran addinai. Kuma za mu kawo na ɓangaren musulunci ɗin da sauran addinan su ma. Inda akwai wanda za a ga sunaye ne na musulunci amma kuma ana sa su a wasu addinan ma da ba na musulunci ba. To duk akwai irin wa'innan. To yau za mu yi bayani ne akan mai suna Moses. Moses, wasu na cewa Moses. Da kuma mai suna David, wacce mahaifiyarsa take Victoria, da kuma wanda yake Joshua, wacce mahaifiyarsa take Gloria. To za mu fara da mai suna Joshua. Duk mai suna Joshua wacce mahaifiyarsa take Gloria, to za ka same sa mutum ne mai kafiya da kuma zurfin tunani da kuma kaifin ƙwaƙwalwa da farin jini. Mutum ne mai farin jini sosai. To sana'o'in da ya kamata ya yi, kuma yana da son ado. Kuma babban ranar sa'ansa da zai nemi arziki ranar Juma'a, ita ce Friday kenan. To zai samu buɗi idan yana neman arziki a ranar Friday. Sannan kuma sana'o'in da ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne abin da ya danganci kayan ruwa, soft drinks, irin su kayayyakin abinci, ko ya buɗe gidan abinci, restaurants, ko kuma ya dinga sai da kayan awo irin su shinkafa da sauransu, ko ya buɗe provision haka dai, ko ya dinga harkan kayan famfo, ko ya dinga sai da abin hawa, ko ya dinga dillanci, ko ya dinga sayen gidaje da filaye yana sayarwa, ko turarurruka da magunguna, ko kuma ya yi aikin ya karanci pharmacy, ko ya buɗe kemis ya dinga harkar magunguna, ko ya aikin asibiti da dai sauransu. Suna da yawa hanyoyin arzikin nasa, ko ya dinga odan turarurruka kala-kala. To idan ɗan boko ne yana so ya gane wani course ne ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka, to zai iya karantar agriculture ko business ko poultry ko zoology ko geology ko environmental science ko environmental health ko property management ko medicine ko health care services. To wannan duk zai samu ɗaukaka cikin ikon Allah. Kamar yadda muke ta faɗa tun a baya, ko da yau a haifi jariri, za mu iya gaya muku a irin course ɗin da ya kamata ku ɗora shi wanda zai samu ɗaukaka, ko irin sunan da ya kamata ku samu wanda zai samu ɗaukaka a duniya, ko kuma irin matan da ya kamata ya aura, ko sana'o'i ko garurukan arziki. Duk za mu iya gaya muku ko da yau a haifi yaro, ba wai sai babba ba, kuma mace da namiji, ba sai lalai maza kaɗai ba. Sannan kuma shi mai wannan burji, idan shi wannan mai wannan burji na Joshua, masu irin wannan burji a garurukan ƙasashen da garurukan da ya kamata ya je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka ko ya je ko ya zauna a Najeriya, akwai Sokoto, akwai Jigawa, akwai Bauchi da sauran garuruka dai suna nan da dama. Idan kun tuntuɓe mu za mu gaya muku. A ƙasashen duniya kuwa, ƙasashen da ya kamata ya je ya zauna ko neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka su ne America, Canada, Brazil. To da yardan Allah idan ya tafi wannan ƙasashe zai samu buɗi tare da ɗaukaka. Sannan kuma sai mai suna David, wacce mahaifiyarsa take Victoria. Shi kuma David wacce take mahaifiyarsa Victoria zai kasance mutum ne mai kyauta. Mutum ne mai kyauta, kuma shi ko da ma zai rasa zai iya taimaka ma 'yan uwansa don su samu ci gaba, ko da shi ba zai samu ba, saboda ba shi da mugunta. Kuma sannan mutum ne wanda yake samun ɗaukaka a harkar siyasa. 'Yan siyasa suna son hulɗa da shi saboda shi Allah ya hore mai iya tsara magana, ko da ƙarya ya faɗa sai an yarda saboda iya magana. To wannan idan 'yan siyasa sun sa shi kamfen ana dandana za su ci zaɓe saboda yana jawo al'umma. Sannan kuma mutum ne wanda yake ma'abocin farin jini da ɗaukaka da kuma son tafiye-tafiye. Sannan kuma mutum ne wanda yake mai son girma. To sana'o'in da ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka su ne duk abin da ya danganci all communication and transportation, dukka zai iya yi. Amma a ciki muna iya tantance wanda zai fi samun ɗaukaka. Duk wani sana'ar da muka faɗa muna iya tantance maka wanda za ka fi samun ɗaukaka sama da wani, saboda a masu kyau ana iya fidda mai kyau. Sannan zai iya yin POS, zai iya yin aikin jarida, zai iya yin aikin ɗamara, zai iya buɗe wajen ba da ilimi ko ya dinga teaching yana koyarwa. Sannan kuma zai iya rubuta labarai, ya dinga yawan rubuta labarai, littattafai da sauransu. Sannan kuma mutum ne dai da Allah yake ba shi kaifin ƙwaƙwalwa da basira, kuma ko me ka nuna mai ko sana'ar hannu ne za ka ga ya ƙware. Sannan kuma zai iya yin sana'ar POS da tafiye-tafiye da aiki a filin jirgin sama da aikin banki da aikin jarida. Sannan kuma zai iya yin sana'ar gold, zai iya yin sai da dabbobi. Course ɗin da ya kamata ya yi don samun buɗi da ɗaukaka idan ɗan boko ne ko mai so ya yi karatun boko su ne mass communication, public administration, irin su nursing, irin su midwifery, irin su agriculture, irin su lab teaching, irin su lab wannan, irin su art, irin su social media marketing and history, duka zai iya yin su. Sannan kuma garurukan da ya kamata ya je neman kuɗi ko ya zauna a Najeriya don samun buɗi da ɗaukaka su ne irin su Lagos, Kaduna, Jos, Plateau, duk dai ɗaya ne, Taraba, Borno. To sannan kuma ƙasashen duniya inda ya kamata ya je neman kuɗi ko ya zauna don samun buɗi da ɗaukaka su ne irin su China, Japan, India, nan ne zai je.
Sannan kuma masu buƙatan a bincika musu nasu za su iya bibiyan mu ko masu ta hanyar, ko in ba sa jin Hausa muna iya amsan saƙonni na Turanci, za mu iya ba ku amsa ta nan. Sannan kuma masu buƙatar abin fassarar tafin hannu za su iya, shine palmistry kenan, za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su kira mu su gaya mana zanen hannu, za mu gaya musu abin da ke damun su. Ko kuma masu buƙatar fassarar mafarki, dreams, shi ma muna yi, za mu gaya musu kalan alkhairi da arzikin da ke zuwa a cikin mafarkin ko akasin haka. Sannan masu buƙatar aiki na ɗaukaka da kuɗi da buɗi na rayuwa, to akwai aiki na zobe da muke badawa wanda in ka sa shi za ka samu ɗaukaka da buɗi fiye da tunani. Suna nan da su kala-kala, da mai aiki ɗaya da mai aiki uku da mai aiki 100 ba ɗaya. Sannan akwai kalan wannan, akwai kalan wannan. Sannan masu buƙatan farin jini da kwarjini a wajen aiki ko kasuwanci, to muna da sabulu wanda ake wanka da shi na ɗaukaka da buɗi. Masu buƙatar samun zaman lafiya a wajen saurayi ko matan aure ko budurwa ko wanda yake miji, shi ma akwai, duk ana iya aiki da su, ko wanda aka kasa samun mijin aure da dai sauransu. Sannan akwai na turare ga masu buƙata, shi ma duk yana irin wannan ayyukan. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Batun ƙarya mai takama da ikon Allah. Mubarak.